Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Hikima na marubuciya Shatu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai da aka idar da sallar Magrib sannan suka dawo, lokacin muna tare da mama ina ba ta labari muka ji sallamar su. Da murna na miƙe amma ganin mood ɗinsu ya sa na koma na zauna babu shiri. Suna cewa mama sun dawo. Duka suka yi ɗaki, na san sallah za su yi. Ni ma assignment ɗina na Islamiyya na ɗauko ina fitar da tajwid ɗin da ke Suratul Anfal. Har aka yi sallar isha'i muka yi sallah. Anty Fadila bata fito ba, duk babu daɗi hakan ya sa na ce mama, bari na je na ga me Anty Fadila take yi. Kanta ta gyaɗa min saboda lazumin da take yi, ɗakin na wuce na tura ƙofar na shiga. Baki na ɗauke da sallama. Gaba ɗaya ɗakin a hargitse yake, duk ta fito da kayanta daga wardrobe tana zubawa cikin trolleys ɗinta da take yi. Ta yi kusan wata 3 a gidanmu. Da sauri na ƙarasa ina faɗin, Anty Fadila, me kike haɗa kaya? Sautin kukanta kawai na ji, hakan ya sa na ƙarasa jikina a sanyaye na riƙo hannunta ina faɗin, menene wai? Hannunta ta karɓe daga nawa ba tare da ta kula ni ba ta ci gaba da abin da take, kuma sai kuka take. Na daɗe a tsaye har ta gama sannan ta yi zipping dukkaninsu kuma ba ta daina kukan ba. Bari na je na faɗa mama tunda ba za ki daina kukan ba. Na faɗa ina nufar ƙofa. Ji na ta ture ni sannan ta yi locking ƙofar tana hararata. Hawaye na zuba. Abin sai ya bani dariya har na yi murmushi. Hannuna ta ja muka zauna kan gado ta ce, Hikima, wai Hamma Musaddiq zan aura kuma nan da wata ɗaya. Ai miƙewa ne na buga tsalle ina faɗin, shi ne kike kuka? Eh ni to. Ango, Hamma amarya addata. Duk ta sakar, duka ta sakar min a bayana ta ce ba ki da hankali. Yanzun da muka fita cewa wai baya so na fa Hikima. Sai na ji ban ji daɗi ba. Hakan ya sa na ce ki rabu da shi, wasa yake miki. Ga ki kyakkyawa, waye zai ce baya son ki? Tana son a koɗa ta ai kuwa ta ji daɗi. Da wasa da dariya na sa ta mai da dukkan kayan wardrobe ɗin. Muka buɗe ledar da suka shigo da ita. Burger ce guda uku sai kaza gasasshiya guda biyu, yogurt da juice masu sanyi. Abin nema ya samu. Zama na gyara na ɗauki burger ɗaya na kai baki na lumshe ido na yi saboda daɗin da ya dake ni. Duka Anty Fadila ta kai min tana faɗin, daɗina da ke ba kya ganin abinci. Ki yi wasa da shi. Dariya ne na ce food is life ai. Ƙarƙashin filonta ta ɗaga ta ɗauko tawa ta same ni wanda take karanta mana ni da ita. A zuwanta novels ɗin Hausan da muka karanta ba za su ƙirgu ba. Ita a gidansu ita kaɗai ce, shi yasa take abin da take so. Ni kuwa na san duk ranar da mama ta gani to kashina ya bushe. Muna ta karatu ina buga tsalle idan aka yi wani show ɗin da ke a part 3 muke. Ga kaza ina ta ci ina korawa da juice, ashe mun manta ba mu rufe ƙofa ba, mama ta ji shiru ta biyo mu. Tsabar yadda muka zama 'yan girls ko sallama da ta yi ba mu ji ba, sai jin ta kawai muka yi tana faɗin, me kuke karantawa? Ai tsabar tsorata da na yi sai na fara tari, mama ta yo kaina, a nan Anty Fadila ta ɓoye littafin. A'a, abu kamar wasa sai na fara numfashi sama-sama ina jan shi da ƙyar. Mama a ruɗe ta ce da Anty Fadila, je ki ɗauko ruwa. A guje ta fita sai ga ta dawo da ruwan roba, da ƙyar na sha ruwan amma bai lafa ba, hakan ya sa mama ta ce je ki ki kira min Musaddiq mu je asibiti. Hijab ta ɗauka ta yi waje, haka ta saka min hijab ni ma ta kamo hannuna hankalinta duk a tashe. Hatta Hamma da ya zo sai da ya tsorata, a gaggauce muka shiga mota. Za mu fita gate motar Baffa za ta shigo, leƙowa yana faɗin lafiya.
Kafin a bashi amsa ya ce subhanallahi, me ya samu uwata? Mama ce ta yi briefing ɗin shi, mota ya koma sai asibiti. A emergency aka karɓe ni. Allurai aka min, a hankali sai numfashi ya fara daidaita, ni ma na dawo daidai. Fayil aka buɗe min sannan doctor ya karɓi history daga wajen mama, a nan take faɗa mishi yadda nake mura kullum kullum. Daga baya ya gama rubuce-rubucen shi ya ce da Baffa, ai asma ce da ni amma za mu dawo a yi gwaje-gwaje don a tabbatar da komai. Haka muka dawo gida da tulin magunguna da dokoki. Tun daga ranar mama ta ƙara kaffa-kaffa da ni, mun je mun yi test aka tabbatar ita ce kuwa. A hankali matar da ke tsaye gefen bedside drawer da ke cikin ƙaton spacious bedroom ɗinta tana sanye da jeans trouser sai ƙatuwar rigar sanyi wadda tsayinta ya kai kusan gwiwarta ko ma ya zarta kaɗan. Kanta hula ce ta saƙa wadda ta ba wa gashin da damar fitowa.
Ƙafafunta ruf suke da indo socks, hannunta riƙe da wani ƙaramin frame wanda ta tsira mishi idanu. Duk da bata jiyo ba, amma kallon is so intense. Kuma duk abin da ake wannan kallon, to tabbas abin mai soyuwa ne a cikin zuciyar mai kallon. A hankali ta jiyo jin an buɗe ƙofar bedroom ɗin an shigo. Hafsa ce, ta ƙara girma, ba wai ƙiba ba, a'a, shekaru sun ja, ta yi kyau mai sanyi. Sai dai kana kallon ta ka san lallai duk da shekarun da aka ɗauka na ɓatan Lulu bai bar zuciyarta ba, bata taɓa tashi ta koma ga Allah ba tare da kukan rashin ‘yarta ba. Kullum abin tamkar sabo haka yake ƙara zuwar mata. Bata san har yaushe ne za ta daina jin kewar rashin Lulu ba. Idanunta na ɗigar da hawaye wanda ya zame mata jiki, wanda kullum ne sai ta zubar da shi, sai dai idan ranta ya ɗauke. Amma wannan shi yake custard kenan. Miss Aisha ta shigo, wadda girma ya same ta. Ya ƙara kama ta kasancewar shekarun da suke ƙara ƙaruwa yau da kullum. Gabaki ɗaya ta ƙanƙance fuskarta da skin ɗinta duk saboda yadda menopause ya yi aikin shi. Cikin damuwa ganin yadda ‘yarta ke cikin halin damuwa shekara da shekaru. Da a ce akwai abin da za ta mata ta ɗauke mata damuwar da ta yi. Amma Allah kaɗai ke da wannan ikon. Hannunta ta sa ta dafa ta tana kallon ta cike da damuwa da kuma tausayi ta ce, "Hafsat, yaushe ne za ki yi haƙuri ki manta komai? Forget your past and move on, Hafsa. Wannan kukan babu abin da zai yi miki banda ƙarin damuwa da tashin hankali. Haka kike so mu yi ta zama kenan?" Sosai Hafsa ta ƙara sautin kukanta don babu abin da ta tsana a duniya irin mom ta ce ta manta past ɗinta. Amma past ɗinta na nufin manta Lulu, wanda babu uwar da za ta manta ɗanta ko da mutuwa ta yi. Balle nata jikinta yake bata tana nan da rai, kawai ne nufar haɗuwa ce Allah bai yi ba. Mom ce ta zauna da ita sannan ta zauna tare da faɗin, "Hafsat, ban san yadda ake jin rashin ɗa ba, amma na san pain ɗin rashin granddaughter. Babu yadda za a yi ki manta da Zainab, ni ma I don't hope so. Idan na ce ki manta, ina nufin ki yi haƙuri ki daina kuka. Ki ɗauka ƙaddarar ku ce a haka daga ke har Aminu da Zainab ɗin. Dole ki tuna Zainab, amma shekaru 12 ba wasa ba ne, ki karɓi ƙaddarar da hakan Allah zai miki sakayya mafificiya." A hankali Hafsa ta goge hawayen fuskar ta ce, "Mom, hankali na kwata-kwata ya ƙi kwanciya. Na san shekaru 12 ba wasa ba ne, amma kullum ina tunanin ko a wane hali take ciki, ko wace irin rayuwa take." Hannun da ta sa ta rufe fuskarta tana ƙara sakin wani matsanancin kukan. Shafa bayanta mom ta dinga yi tana faɗin, "Allahu a'alam, Allah kaɗai ya san a ina take, wace rayuwa take. Hafsa, trust in Allah and his doing, ba za mu sha wahala ba." Kanta ta gyaɗa tana goge fuskarta sai da ta nutsu kafin mom ta ce, "AMB Bashir yana downstairs yana jiran ki." Da sauri Hafsa ta kalli mom wanda har ta isa ƙofa ta ce, "Mom, amma na ce miki ni ba zan sake ganin shi ba ko?" Juyawa mom ta yi ta kalle ta for some second kafin ta ce, "Then ki yadda ki koma gidan Aminu." Miƙewa Hafsa ta, idanunta har sun cicciko jin sunan abin da ta fi ƙauna duk duniya. Kallon mom ta yi ta ce, "I'm not. Har sai ranar da na riƙo hannun Lulu zan koma gidan shi. Ki ce Bashir ya tafi kawai." Dariya mom ta yi ta ce, "Ni ki tashi ki je da kanki, ni ba 'yar aiki ba ce." Hawaye na bin kuncin Hafsa ta ce, "Mom, ki daina. Mom, kin daina sona?" Kai mom ta girgiza kawai. Hafsat rigima. Halayenta suna nan, babu abin da ya canza a halayenta sai wanda suka daɗu. Ko shekara ba ta yi ba Aminu ya gane babban kuskuren da ya tafka na sakinta. Ya yi kiɗan, ya yi komai, amma ta ƙi koman da yake so. Ba wai don ta daina son shi ba, a'a. Sai dan kawai ta riga ta sa wa ranta ganin Lulu komanta gidan Aminu. Idan kuma babu Lulu babu kome, kuma abin mamaki babu wanda ya shiga maganar. Kowa Aminu ya samu da maganar sai ya ce kunyar Hafsa yake ji, ba a kyauta mata ba. Wannan fim ne, wane pain ne bata ji ba? Ɓatan ‘ya ga kuma saki na wulaƙanci. To haka suka shafe shekaru 12 babu wanda ya aure a cikinsu. Suna zaune sun zuba wa sarautar Allah idanu. Cikin jamfa jikinta ta yi, hakan ya fito da Baƙar top ɗin da ke jikinta, wardrobe ta buɗe ta ɗauko wata red abaya wadda ƙasanta wani lesin kwalliya aka yi da hannaye. Toilet ta shiga ta wanke fuskarta, amma duk da hakan kana kallon ta kaga wadda damuwa take kwance a kai. Abaya ta zura ta gyara belt ɗin, sannan ta zo wani flat shoe ta sako ƙasa. Fuskarta a ɗinke tamkar wadda take jiran ganin mutuwa.
Ambassador Bashir haifaffen ɗan Hong ne da ke Adamawa State, Nigeria. Bafulatani ne sosai, shine jakadan Nigerian to American Embassy. Matar shi ɗaya Hauwa da yara huɗu. Dukkaninsu mata ne, na ƙarshen ne kawai namiji. Akwai Zara, ita ce babba, tana SS1 a high school. Na'ila tana JSS2, sai Afaf a primary da autansu mai shekara 5, Ahmad, suna kiran shi Baby. Sun haɗu da Hafsa shekaru 2 da suka wuce a Saudiya, ta je Umara and it happens shi ma ya je da yaran shi banda madam wadda ta tafi Nigeria, inda suka yi masauki duk hotel ɗaya ne da Hafsa. Sai yaran suke ɗan leƙawa gurinta, musamman Affan da Zara, saboda sun fi Na'ila son mutane. Wasu lokutan ko siyayya za a yi, za su je shopping, sai Affan ta nace sai an je da Hafsa. Wannan shine mafarin komai har suka gama suka koma, ita ta wuce America. Su suka yi Nigeria. Bayan sati tana kwance sai wayarta ta fara ringing. Tana ɗauka, "Anty Hafsa, yau Fafa zai kawo mu California gurinki." Kai Hafsa ta dafe don tuni ta gane Zara ce, hakan yasa ta ce, "Zara, ai ba mu gaisa ba, har kun dawo daga Nigeria ɗin?" Kai Zara ta gyaɗa ta ce, "Dama mamanmu muka ɗauko." Kai Hafsa ta kaɗa ta ce, "To ai bana California, mom ɗita an yi mata transfer, ta dawo Nebraska da aiki, ki faɗa masa kin ji?" A muryar Zara Hafsa ta san bata ji daɗi ba, haka suka yi sallama tana ta nazarin dalilin wannan ziyarar. Da daddare har ta kwanta sai ga wata baƙuwar namba tana kiranta. Da farko bata ɗauka ba, sai aka kira na biyu sannan ta ɗauka, tana karawa a kunnenta. Sassanyen muryar shi mai cike da manyantaka, mazantaka da kamala. Ta fara mata sallama. A hankali ta gyara kwanciyarta ta ce, "Ina yini?" Tamkar yana gabanta ya girgiza kai ya ce, "Ba zan amsa ba, kin tafi kin bar mu da kewarki. Mun za mu ziyarce ki kuma kin ce ba haka ba." Ita sai ta ji ya zaƙe da yawa duk da ta san shi ne, amma sai ta ce, "Amma ina tunanin ban gane mai magana ba." Dariya ya ɗan yi kaɗan. Maimakon ya ji haushi ya ce, "I'm sorry, Fafan Zara, Naila, Affan da Baby ke magana, ina fatan kin fahimta." Gyara kwanciyar da sai tare da sake sabuwar gaisuwa cikin jin daɗi ya amsa mata, sannan ya ɗan ja ta da hira. Kafin daga ƙarshe suka koma hira wadda shi yake yi, Hafsa ji take duk ya takura ta. Sai ta fara hammar ƙarya. Hakan ya sa ya bar ta suka yi salama. Tun daga wannan ranar Bashir ya shigo gadan-gadan cikin rayuwar Hafsa, sai dai Aminu ya yi dashen da ko baya kusa babu wanda ya isa ya tuge abin da ya shuka. Hafsa ta rayu da son Aminu cikin zuciyarta kuma hakan za ta mutu da shi a ranta. Zuwan farko da AMB Bashir zai yi gabaki ɗaya da yaran ya taho suka yi ni sannan suka tafi. Ranar ita kanta ta ji daɗi, ta yi walwalar da ta jima ba ta yi irin ta ba. Daga nan yake zuwa shi ɗaya har ya fara yaɗa manufa da saƙon shi, amma ko dai Hafsat ta ƙi ba shi haɗin kai. Hakan ya sa ya ga better ya zo da 'ya'yan ko za ta amince don su. Tana shigowa dukkaninsu suka yi kanta suka rungume, ita ma ɗaya bayan ɗaya ta bi su da hug da side kiss. Daga ƙarshe ta ɗauki baby ta ɗora a cinyarta. Sannan ta zauna suka gaisa da ambassador da dukkan hankalin shi ke kanta. Tamkar zai zuƙe ta da idanuwan shi haka yake ji. Wani irin so yake mata irin mai zafin nan. Sai da suka ci abinci kafin yaran suka tafi gurin mom. Nan ta gyara zamanta kamar yadda ta ga ambassador ya yi. "Hafsa, ya kamata zuwa yanzu ki gane irin yadda kike cikin rayuwarmu. Ni da yarana muna son ki gabaki ɗaya, amma kwata-kwata ba kya gani." Ɗan murmushi Hafsa ta yi kaɗan ta ce, "Ba haka ba ne, kawai dai don Allah ka yi haƙuri. Me kika yi min? Ko korata kike yi Hafsa? Ba kya buƙatar mu a rayuwarki kenan?" Gabaki ɗaya nauyin kallon shi ta ce ba ta son shi take yi, hakan ya sa ta yi shiru. Shi ma bai ce komai ba, kawai yana nazarin ta ne. Sun kusa mintuna 10 a haka sai shi ya ce, "Turo su za mu wuce." A sanyaye ta miƙe, har ta taka first step ta ji ya ce, "Hafsa." Juyowa ta tana duban shi, fuskar shi da walwala ya ce, "Ina son ki. Just bear in mind a part of together. I love you." Juyawa kawai ta yi ta ci gaba da hawa, zuciyarta na mata wani irin bugawa da ƙarfin gaske. Idanunta a lumshe ta yi sallama cikin falon, ranta babu daɗi. Kwata-kwata maganganun ambassador sun tsaya mata. Amma she cannot help but to show that love.
Suna zaune falon Mom sun baje suna ta kallo tare da hira jefi-jefi dan sun saba da ita sosai. Dan zuwan da suke yi, zama ta yi gefen Affan ta ce, "Papa ya ce za ku tafi, kowa ya shirya." Zara ta turo bakinta ta ce, "Kai anti, mu kwana za mu yi." Hafsa da sauri ta rufe baki ta ce, "A'a, other time dai, amma mama tana jiran ku." Da sauri Nina ta ce, "Mommy ba ta nan, ta je Dubai, kuma daga can Malaysia za ta wuce." Baki buɗe Hafsa ta tana tunanin wace irin ce matar nan tunda yaron ke zuwa kullum uwar ba ta nan. Is that why he desperately want her to save the family? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Duk da hakan ku tashi mu je, yana jiran ku." A faran shi a ɓace ya ce, "Dama dai ba kya son mu." Dariya Hafsa kawai ta yi ta shige ɗaki ta haɗo musu kayan da za ta ba su wanda babu faci. Tana fitowa Zara da ke rolling belt ɗinta ta ce, "Anti, kin siyo min abayas ɗin?" Hafsa ta ce, "Good girl. Gwara da kika tuna min, na siyo miki." Affan, je ka wardrobe ƙofar ƙarshe ki ɗauko wata brown paper bag a ciki. A ciki kayan suke. Wucewa ta yi ɗakin Mom. Mom ta fito da su chocolate da wafers cikin wata paper bag. Ta ba su, suna ta godiya suka sauka ƙasa inda yake jiran su. Yana tsaye ya haɗe hannayen shi a ƙirji. Yana kallon idanun Hafsa wanda tuni ta yi ƙasa da nata kan. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.